Assalamu alaikum yan uwa, barkan mu sake kasancewa a cikin wannan channel namu mai albarka. Insha Allah a yau za mu kawo muku babban bidiyon da kuka daɗe kuna jira, wato bidiyon JA Lifestyle. Yan uwa, a cikin wannan channel namu mai albarka mun buku bidiyo sosai akan JA Lifestyle, mun buku bayani, wasu sun fahimta, wasu ba su fahimta, wasu sun biyo mu ta private mun ƙara fahimtar da su kuma sun ji daɗi, hatta wasu har sun ka ba mu kuɗi mun musu registration. Shi yasa muka ce insha Allah za mu nuna muku yadda mutum zai je zai yi sign up kuma ya je ya activation ɗin account ɗin shi da kanshi ba tare da ka je ka kai ma wani kuɗin kai ma ba. Yan uwa, wannan kamfani na JA Lifestyle babban kamfani ne wanda ya fito saboda ya gwada kwanjin shi da manya-manyan kamfanoni kalan su Facebook, su Instagram da WhatsApp. Kamar yadda kuka sani, yanzu mai kamfanin Facebook, Mark Zuckerberg, muna nan muna mai aiki, amma shi yana can yana samun kuɗi ne. Magana muna nan muna mai aiki, yanzu mu muna nan idan za ka hira da budurwarka ne, ko kuma za ka zagi abokinka, ko kuma za ku gaisa da wani, shi dai komai za ka yana can yana samun kuɗi. Idan har za ka hau online ɗin nan ka kunna datan ka kuma har ta kai da ka shiga cikin Facebook nan, to shi yana can yana samun kuɗi. To su wannan kamfani na JA Lifestyle babban kamfani ne da suka fito, za a dinga aiki tare sannan a biya ka kuɗinka. Aikin da kake ma wancan kamfanin shine za ku dinga yi a nan, amma nan za ku raba kuɗin daidai. Abin da kai za a cire kuɗinka a biya a ƙarshen wata. Wannan kamfani kuma sun fito da tsarin talla wanda za su dinga an so talla ga manya-manyan kamfanoni kalan kamfanin mota, kamfanin waya, kamfanin kekuna da dai sauransu. Za su dinga an so talla suna raba muku yi. Kamar yadda kuka sani, yanzu ma a nan YouTube, kamfanin YouTube suna an so talla ne sannan suna raba ma talla daga duk wani YouTuber. Idan suka raba, idan mutane suka shiga suka kalla tallan, idan za ku kalla bidiyo za ku ga an samu wani talla, sannan a nan ne YouTuber yake dan samun kuɗin da yake samu. To shi ma wannan kamfanin na JA Lifestyle shi ma kamar haka ne. Shi wannan ba ma sai ka je ka yi wahala kan na YouTube ba, sai ka je ka haɗa subscribers ba, ka je ka haɗa viewers, ka je ka haɗa wannan watch hours ɗin 4,000 da subscribers 1,000. Wannan ba sai ka je ka yi wahalan nan ba, za a fara biyan ka. Wannan kamfani zai dinga an so talla ne ga manya-manyan kamfanoni na duniya, sannan ya dinga zuwa kuna raba kuɗin kuma tare, kuma duk wata a ba kuɗin ka, kuma wannan kamfanin suna biyan kuɗi ne da euro. So ba tare mun cika kula surutu ba, bara mu je kai tsaye ga aikin mu sai muna muku yadda mutum zai create na account shi na JA Lifestyle. So bara mu je kai tsaye ga aikin mu. Cikin account ɗinmu na JA Lifestyle. So bara mu je inda muka ajiye link ɗinmu na JA Lifestyle kamar yadda kuke gani. Link ɗin JA Lifestyle za mu iya muku shi a comment na farko ko kuma description. Ga duk wani wanda yake so registration zai iya zuwa je danna link ɗin sai ya amfani da shi. So mu yanzu ga link ɗin mu kamar yadda kuke gani, ga nan inda aka rubuta Nuruddin. So wannan shine link ɗinmu na JA Lifestyle kamar yadda kuke gani. So kai tsaye za mu je za mu danna wannan link ɗin kamar yadda kuke gani. So gashi nan mun danna shi, za mu ɗan jira shi ya shigar da mu cikin site ɗin JA Lifestyle. So gashi nan zamu ɗan jira ya buɗe mana. Ya danganta da network ɗin da kake amfani da shi a wayarka. So gashi nan ya buɗe mana kamar yadda kuke gani. Wannan shine cikin site ɗin JA Lifestyle. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan ma kai tsaye kun ga sign up. So kamar yadda kuke gani da kanan wannan sign up nan, ga inda aka rubuta your full name. So nan your full name ɗin zaka rubuta cikakken sunanka ne da sunanka da sunan babanka. So mu yanzu nan bara mu rubuta sunan wanda za mu registration na JA Lifestyle. So gashi nan kamar yadda kuke gani mun rubuta Khadija Nura. Wannan shine sunan wanda zamu bata registration na JA Lifestyle. Sai gashi nan inda aka rubuta your username. Nan za ka rubuta username ɗinka ne, wato sunan da kake so ka yi amfani da shi kuma a cikin JA Lifestyle bayan yi full name ɗinka da ƙasa. So yanzu bara mu bata creating ɗin username ɗinta. So gashi nan mun sa Khadija 886. Wannan shine username ɗinta. So idan muka zo da kanan ƙasa za ku ga inda aka rubuta your email. Nan za a sa email ɗinta ne, email ɗinta wanda za mu bata registration. Kai ma email ɗinka da ƙasa. So mu yanzu gashi kai tsaye za mu email ɗinta, mun yi copy ɗin shi. To nan sai ƙasa sai ƙara confirm email. So gashi nan duka mun yi confirm. Sai ga nan wajen da aka rubuta select country. So za ka danna sai ka zaɓi country ɗin da take. So mu yanzu tunda tana Nigeria ne, sai mu je mu zaɓa Nigeria. So gashi nan mun yi selecting in Nigeria kamar yadda kuke gani. So nan wajen sai mu rubuta phone number. Nan za mu rubuta phone number ɗinta ne. Kai ma nan number wayar ka za ka rubuta nan wajen. So mu yanzu nan bara mu rubuta number wayar ta, gashi haka kamar yadda kuke gani. Kai ma number wayar ka za ka rubuta nan. So gashi nan mun rubuta number wayar ta kamar yadda kuke gani, mun rubuta full number wayar ta. So.
Bara mu yi copy ɗin number wayar tunda ita ne ya musa mata password. Sai gashi nan da aka sa date of birth, za ka sa shekarunta. So mu gashi nan wajen bara mu zaɓa shekarunta da za mu sa mata. So gashi nan wajen mun zaɓa shekaru. Sai gashi nan inda aka ce password, nan za ku wata za ku zaɓa ka zaɓa mata password ne da kake so guda takwas ko ma yayi sama da takwas, babu damuwa, wanda za ta dinga amfani da shi, wanda ko kuma za ka dinga amfani da shi a cikin wannan JA Lifestyle ɗin. So mu yanzu bara mu zaɓa mata password kamar haka. Gashi mun mata creating ɗin password. So kawai sai ka ɗan yi clicking ɗin nan, accept ɗin nan. Gashi mun riga mun gama clicking, sai ka danna sign up. So zaran ka danna sign up, gashi nan zai ce mana save password. So sai mu saving. So gashi nan ya nuna mana, gashi nan login to your account. So gashi nan Khadija 886 username da muka sa mata. So sai ga password ɗinta da muka sa mata kamar haka. So sai mu danna login. So zarar mun danna login, ga account ɗin ya buɗe mana, sai mu ƙara danna nan. So zarar mun danna, gashi nan ya nuna mana cikin account ɗin da gashi nan Khadija Nura. So gashi nan za ku ga kuɗin yau kuna ganin shi euro euro, amma nan da kanan ƙasa ga inda ya rubuta mata "Your account is not verified." So yanzu wannan account ɗin bai zama cikakken account ba, sai an yi verify ɗin shi. Hanyar da zaka je kai verify ɗin shi, kamar yadda kuka sani, JA Lifestyle akwai KYC da ake yi, wanda shine zaka je aka biya 5,000 kai KYC. So mu yanzu nan bara mu ɗan ƙara muku bayani. Yanzu nan JA Lifestyle suna neman mutane miliyan 3 ne kafin su fara aiki. So yanzu nan ga mutanen da suka rage da kanan ƙasa, gashi kuna ganin mutane 1,260,000 mutanen da suka rage yanzu. Kuma a kullum mutane wajen 60,000 ana registration ɗin JA Lifestyle. Muna fatan in Allah da JA Lifestyle kafin fita daga nan Disamba, insha Allah ya riga ya yi reaching ɗin target nan da muke so. Kawai za mu fara advertising, ana biyan mu kuɗi duk wata. Kai ma idan kana so za ka iya shigowa a fara tafiyan nan tare da kai. So kai tsaye mu yanzu za mu je za mu biya mata kuɗin tunda ta riga ta ba mu kuɗin. Sai mu danna gashi ne da aka rubuta personal verification. So za mu danna shi. So zarar mun danna personal verification, nan gashi nan important notice, nan za ka karanta wasu dokoki ne na verification da za ka yi. Ko idan ka ga mu yanzu mun riga mun karanta, ka na process the personal verification, sai ka danna. So zaran ka danna, sai ka danna OK, ka yadda. So zai shigar da kai inda zaka je zaka yi verification da kanka. So gashi nan ma gashi kai tsaye kuma nuna maka wani da aka zaɓa, sai ka wuce shi kawai kai tsaye. Ga nan inda ya nuna maka €10, nan kuɗin da za a biya kenan. So gashi nan choose the currency, sai ka danna wajen. Idan ka danna, zai nuna maka Nigerian naira, gashi nan daga nan ƙasa kamar yadda kuke gani. Sai mu danna shi. So da zarar mun danna Nigerian naira, ga kuɗin da zamu biya yanzu, zamu biya 1,799. So mu yanzu kai tsaye zamu biya kuɗin nan kawai, sai mu danna pay now. So da zarar mun danna pay now, zamu dan jira ya buɗe mana yanzu, yanayin network ne. So gashi nan kai tsaye ma ya buɗe mana kamar yadda muke gani. So zaran ya buɗe mana, kawai kai tsaye zamu je mu sa card number din mu, tunda zamu biya ta card number ne. Idan kana so ma ka iya zuwa ka je ka biya. So mu yanzu gashi nan zamu sa card number din mu. So gashi nan mun sa card number din mu kamar yadda kuke gani, Abdul Aziz Abdullahi. Ga card number nan kuma, amma mun dan ɓoye muku saboda ba ma so kowa ya ga katin mu. So kai tsaye ko za mu je, gashi nan mun riga mun sa card number din mu. So gashi nan mun sa card number din mu complete kamar yadda kuke gani. Sai mu zo nan, sai mu danna pay. So gashi nan mun danna pay. To zaran ka danna pay, da ka dan jira shi kaɗan, yanzu a cire kuɗin daga cikin account ɗinka. So gashi nan sun ce lambobin da muka sa na katin mu bai daidai ba, mu ƙara sa. So gashi nan yanzu mun gyara kuskuren mu, sai mu zo mu danna pay. So zarar mun danna pay, za mu dan jira, gashi nan processing, za mu dan jira shi kaɗan yanzu. So gashi nan ya mana marking, gashi nan successful. To yanzu ya riga mun biya kuɗi kenan. To sauran mataki na biyu kuma yanzu da aka ce kai da kanka ma, da kanshi ma zai kai ka wajen ba tare da ka danna ko ina ba. So da ka dan jira kaɗan. So za ka dan jira kaɗan ya buɗe maka. So gashi nan ya buɗe maka. Nan da aka sa duka details ɗinka ne. So nan da aka sa sunanka da kake amfani da shi na jikin katinka. So mu yanzu wannan bara mu je mu duba sunan da take amfani da shi na jikin katin ta kafin ma mu rubuta, domin idan sunan bai daidai ba, ba zai taɓa ma yi ba. So bara mu fita, sai mu je mu duba sunan take amfani da shi. Bara mu yi minimizing tunda hoton yana cikin wayar mu, sai mu je mu duba. So Za ka iya amfani da voters card ne ko kuma national ID card ko kuma wani kati na makaranta. To, ita ga sunan take amfani da shi na Ramatu Hannatu. So wannan shine sunan ta take amfani da shi na jikin katinta. So mu yanzu zamu je mu rubuta, gashi na, sorry, Abdulrahman Hannatu. So mu yanzu zamu je zamu rubuta suna kamar yadda kuke gani. Za mu yi minimizing, sai mu koma. So gashi nan mun dawo, sai mu rubuta sunan da yake jikin katin, daidai da sunan da yake jikin katin da kai ma shi zaka rubuta. So gashi nan zamu dan jira ya buɗe mana, sai mu rubuta. So gashi nan mun rubuta Abdulrahman Hannatu. So sai mu danna next. So zarar mun danna next, yanzu gashi ya wuce da mu step 1. Sai nan gashi nan ID documents, nan za ka sa ID card ɗinka, ko national ID card ko voters card ko kuma dai wani ID card. Dole ne sai da ID card domin ana so a tantance ni. So sai ka zo nan, sai ka danna nan wajen, za su nuna maka nan kawo hoton ya karkace, kai ya me kai ya me ko idan ka gani sai ka danna next har ya kai ka inda za ka yi select ɗin hoton ka. So mu gashi ne yanzu mun riga mun wuce, sai zai kai mu inda za mu select. So gashi nan mu yanzu ba ɗaukan hoto za mu yi ba, kai tsaye muna da hoton abin ne. So gashi nan mu yanzu mun shiga, kai tsaye za mu je za mu ɗauko hoton. So gashi nan mu yanzu mun riga mun yi selecting ɗin hoton, za mu ɗan jira kaɗan sai ya kuma kai mu can. So gashi nan yanzu yana ɗan mana marking, zai tantance mana hoton domin ya tabbatar ita ce a jikin hoton. So za mu ɗan jira shi kaɗan. So gashi nan ya mana marking successful, sai mu danna processes. So sai step 3. Step 3 shine inda za ta yi selfie ko kuma ta ɗauko hotonta. So shi ma ka ƙara danna nan, gashi nan ma kai tsaye sun sa ma selfie. So za ka ƙara danna, sai ka danna next, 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 next. So zaran ka daddana next, sai ka ƙara zuwa ka je kai ɗauko hoto. Yanzu kai tsaye muna da hotonta ne, ba ɗaukan ta zamu yi ba. So yanzu wasan hoton mu yana WhatsApp, za mu je mu duba WhatsApp sai mu ɗauko hotonta. So ga shi nan mun danna hotonta, za mu ɗan jira shi ma zai kai mu cikin site mu. Shi ne ya kawo mu yana, za mu ɗan jira ya kuma tantancewa. So ga shi nan shi ma ya mana process, sai ya ƙara danna process, ya riga ya tabbatar ita ne yanzu. So wannan ita ce hanyar da za ka iya yi. Yanda zaran ka ɗan koma ka ɗan ba ma account ɗinka 'yan mintuna, za ga account ɗinka ya verify. Me ya kwanda inda ya sa "Your account is not verified"? Zaran account ɗinka ya verify, to za ka ɗan dinga shiga kana duba ne. Ga duk wani kuma wanda yake so ma mu sashi a cikin group ɗin JA Lifestyle ɗin nan, za mu ije number, za mu yi ƙoƙarin ije number wayan. So gashi ne ya ce mana selfie nan bai yi ba, sai mun ƙara ɗauka. Ya ce hoton bai yi ba, sai mun ƙara ɗaukan hoton. So za mu ɗan jira kaɗan, gashi sai mu je mu shiga WhatsApp inda hoton mu yake, sai mu selecting ɗin hoton. So gashi nan kamar haka, haka nan. Idan hoton bai yi ba, ba zai taɓa yi ba idan hoton bai ɗauku ba. To gashi nan, congratulations, finish. So kawai kai tsaye sai ka danna finish ɗin nan. So yanzu wannan account ɗinka ya zama cikakken account na JA Lifestyle. So bara mu ɗan jira account ɗin yanzu ya buɗe mana, sai mu shiga mu nuna muku gani. So gashi nan namu ɗan jira account ɗin yanzu ya buɗe mana. So sai mu danna sign off. So gashi nan yanayin network ne, za mu ɗan jira account ɗin ya buɗe mana. Gashi za mu ɗan jira ya buɗe mana yanzu. Za mu ɗan jira account ɗin yanzu, gashi zai buɗe mana. Gashi nan za mu ɗan jira, network ne yanzu, yanayin network. Bara mu ɗan ƙara refresh ɗin shi. So yanayin network ɗinmu ne yanzu yana ɗan ba mu matsala, bara mu ɗan kashe data sai mu kunna. So sai mu je mu yi login ɗin account ɗinmu.
Gashi nan kamar haka. Sai mu da mai skin ɗin shi, sun ce a verify ɗin email, amma ba sai mun yi ba. So gashi nan kun ga yanzu ga account ɗinmu, gashi nan ya mana "Your account is verified." To yanzu wannan account ɗin ya zama cikakken account kenan. Idan muka duba yanzu, gashi nan 3 million countdown. Wannan mutanen ne ake nema, yanzu suna verification. Ko yau sai gama verification, gobe za a fara aiki insha Allah. Za a fara advertising na kamfanin JA Lifestyle. Kuma yanzu KYC yana 5,000 ne ga duk wanda zai iya ƙoƙarta ya samu ya kafin ya tashi ya koma euro 20. Idan ya koma euro 20, KYC zai koma 10,000, domin suna ɗaɗɗaga mutane kafa ne ma sosai, domin kun ga da ya expire na KYC da ake a 5,000, suka ƙara dawowa sai ƙara ɗaga mutane kafa. Yanzu wanda sati 2, duk wanda bai yi aka ba, to zai koma 5,000. Wannan shi ne ɗan cikakken bayanin da zamu muku akan JA Lifestyle. Ga duk wani kuma wanda yake neman ƙarin bayani, za mu ije number wayar mu a ƙarshen bidiyon nan, sai mutum ya ɗauka ya mana magana ta wasu. Insha Allah za mu ƙara mai cikakken bayani akan JA Lifestyle. Wassalamu alaikum.